Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu iya magana dai kan ce kishi kumallon mata, to wannan haka yake. To a wani ɓangaren ma ba matan ba, har mazan kishi kan zama kumallonsu. Akan samu al'umma mabambanta kan yi amfani da kishi wurin taimakon kansu da al'umma baki ɗaya. Wasu kuma kan yi amfani da wannan kishi wurin ruguza kansu da al'umma baki ɗaya. To a naku ɓangaren ya ya kamata ku yi amfani da wannan kishi?
Nafi Muhammad. Kishi wani abu ne halittaccen abu a cikin jikin ɗan adam. Na farko ya kamata kai kishin addininka, kai kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kishin matarka, kai kishin 'ya'yanka, kai kishin gurin da kake sana'a. Mu a matsayinmu na musulmai, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna sun yi kishi irin nasu na yanda ya dace su yi, amma ba na cutar da wata ba. So matanmu su gane cewa shi aure nufi ne na Allah, kuma addinin mu ne ya zayyana cewa ɗan adam in mutum zai iya yi aure ɗaya, biyu zuwa uku, huɗu, in zai yi adalci, in ma ba zai iya ba ya koma ya zaman shi kaɗai. Su yi haƙuri da duk wacce aka kawo miki, an kawo miki ƙawa ce, abokiyar zama, ki ɗauke ta kamar 'yar uwarki wacce za ku zauna ku shawarwari da juna, amma ba ya zamanto kuna faɗa kuna zage-zage ba. Wata a gidansu babanta ta tashi ta ga mata biyu ko uku, amma ita ba ta ƙaunar mijinta ya yi mata kishiya. Wannan ba daidai ba ne. A rinka kai zuciya nesa. Kishiya kamar 'yar uwa ce, a yi haƙuri a zauna lafiya, sai ku taimake shi, shi ma ya taimake ku.
Ya kake ganin ɓangaren kishi mai cutarwa da ake musamman akan kasuwa?
To tsakanin da Allah wannan kishi ne ko kuma in ce hasada, saboda wasu 'yan kasuwan hasada ne ba kishi ba ne. Saboda in kishi ni a yanda na san shi a gida ne, amma a kasuwa hasada ne. Saboda mai duk abin da Allah ya yi ma wani, kai kai haƙuri, kai ma naka nan zuwa.
Sunana Hajiya Asabe Muhammad. Ni dai a nawa ra'ayin kishiya abokiyar zama ce. Don yanzu ma har ana kwaɓa an ka ce kishiya sai a ce a'a, abokiyar zama. Ya danganta da yanayin inda ta ɗauro. Wani lokaci matsalan kishiya daga gun miji yake da yawan matsalolin. Wani lokaci kuma ita kanta ɗin ne kishiyar, walau ga amaryan ko ga ita uwar gidan da za a zo a samu a gida. To kaji inda ya kasu kenan.
Me ke kawo kishiyoyi ke cin haushin junansu musamman a gidan aure?
To yawanci wani kamar inda na faɗa daga gun miji. Mijin in tun a farko ya sa munafunci a ƙasa, watakila sanda amaryan za ta zo ko tun tana waje an gaya mata ƙarya a kan ta cikin gidan, ko kuma an ba da ta cikin gidan da an nuna ita ba kowa ba ce. To definitely wannan yana kawowa. Ita za ta zo da burin kamar ita ba a san na cikin gidan ne aka kawo ta, ka gane ko? To sai ta zo tana irin nuna reni da sauransu. Shine yake kawo wani lokaci gaskiya misunderstanding a cikin gida. Ko kuma ita daga gun uwar gidan, ita kuma in bata kama kanta ba, wani lokaci zaka ga amarya ta zo tana respecting uwar gida da sauransu, ta ɗauke ta ma anti ko uwa. To wata ma kika ce mata anti za ta ce ni kar ki ce min anti. To yana da kyau dai dukanmu mu riƙe junanmu a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Sunana Abubakar Shu'aibu, wanda aka fi sani da Baba Gambar Gasa. Hausawa sun ce kishi kumallon mata. So ba wai matan ba yanzu, har mazan kowa wani abu ne wanda ke halitta ne a jikin mutum. Don wani lokaci mutum yakan yi shi ma bai san ya bai shi ba. Shi kishi wani abu ne wanda zai zaburar da kai. La'alla misali a ce idan kamar na mata ne, mace ba ta son ya zamana wata ta zo ta raɓi mijinta, ma'ana suna sharing miji. To wannan abin yakan sa mata wani abu a cikin zuciyarsu wanda ake kira kishi. Wata ta iya, wata kuma bata iya ba. Wata kuma takan yi shi over ne, wata kuma takan yi shi daidai daidai yadda ya kamata. Yadda ya kamata a ce mutum ya yi kishi, ma'ana kamar kishin zuci kenan. Lokacin da ka ga wani ya zo yana sana'a irin naka, to abin da ya kamata ka yi, maimakon kai faɗa da shi ko kuma ka jawo wani abu wanda zai zama an samu rashin jituwa tsakaninka da shi, to sai ka jajirce ka ga kayi abin da ya fi nashi, ta yadda za ka janyo hankalin masu saye ko kuma wanda mutane kake mu'amala da su, su zo su ga irin kayan ka fiye da nashi. Shine abin da ya kamata mutum yake
Ko kuma in baka iya ba ma ka kai kishi ka koya.
Ko baka iya ba za ka koya, kai ma ka yi ƙoƙari ka cewa ka haɓaka naka.
Ka inganta shi ta yadda mai saye ma ba sai an ce mishi ya je wani wuri ba, da ya ga naka ya san naka mai kyau ne kuma zai zo. To tsakanin da Allah kishi ko zamanin sabai ma an ce an yi, malamai suna faɗi cewa akwai kishi. To amma kishi ya kamata mutum ya yi shi ne a yadda ya dace, ya zama gwargwado, kar ka tsananta, kar kuma dan duk mutumin da bai da kishi tsakanin da Allah ana ɗauke shi wani solobiyo ne.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya